Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'abota kallon tashar Bakandamiya TV, hasken al'umma. Barka da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a wannan rana ta Juma'a. A cikin shirinmu na labaru da dumi su, kamar kowane lokaci za ku saurari labaran domin sani ina duniyar ta kwana. A labarun namu na yau, daga ƙasar Mali za ku ji cewa
Sous le contrôle des rebelles du Front de libération de l'Azawad, le FLA, après leurs attaques coordonnées fin avril aux côtés des djihadistes du JNIM.
tare da ƙawayensu
Des bombardements confirmés à l'AFP par un officier à Mopti qui affirme que les frappes des forces armées maliennes vont s'accentuer.
Mayakanta sun kai harin ne a kusa da Tankabot yayin da ayarin motocin ke hanyar su ta kai ɗauki ga sansanin sojojin da ke garin na Anefis, wanda kuma wata majiya ta tsaro a Mali ta tabbatar da cewa an yi wa ayarin kwanton ɓauna kuma an ci gaba da gwabza fada a tsakanin ɓangarorin guda biyu.
Les FAMA n'ont pas répondu à nos sollicitations, mais d'après nos informations, les quatre passés sous le contrôle des rebelles du Front de libération de l'Azawad, le FLA, après leurs attaques coordonnées fin avril aux côtés des djihadistes du JNIM. Des bombardements confirmés à l'AFP par un officier à
Sai kuma daga ƙasar tarayyar Najeriya, yanzu haka dai 'yan Najeriya na nuna shakku bayan da ministan tsaron ƙasar ya ce duk jami'in da ya ƙi kashe ɗan bindiga ko kuma ɗan ta'adda da sunan jiran umarni, za a ɗauke shi a matsayin mai goyon bayan ayyukan ta'addanci a Najeriya. Kalaman ministan Najeriya Christopher Musa sun tayar da hazo yayin da yake bayanai wajen ƙaddamar da kayan yaƙi da motocin sojoji da babura da gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya samar domin yaƙi da 'yan bindigan. To amma kuma mutane da dama masu sharhi kan harkar tsaro a Najeriya na cewa gwamnatoci sun sha sayan waɗannan kayayyaki, amma har yanzu babu wani sauyi da aka samu. Kamar yadda kuma masana tsaron ƙasar da masu sharhi akan zamantakewa suke ci gaba da sayan motoci da ake baiwa jami'an tsaron, wanda kuma zai wadatar ga ainihin inda ake so a cimma burin yaƙi da ayyukan ta'addanci. Yayin da dai yanzu dai za a zura ido domin ganin cewar an samar da waɗannan motocin da baburan, ko kuma zai haifar da ɗa mai ido ko akasin hakan. Sai kuma daga ƙasar Chadi, ita ma gwamnatin Chadin ta sanar da karɓar motocin bas-bas guda 50, wanda kuma aka samu motocin ɗaukar marasa lafiya guda 50 daga gwamnatin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, a wani ɓangare na tallafawa ɓangaren lafiya da kuma tsaron ƙasar tare da sake kyautata alaƙa tsakanin ƙasashen guda biyu. Rahotanni sun ce an rarraba motocin bas ɗin guda 50 zuwa ɓangarorin tsaro da kuma ilimi domin tallafawa ɓangarorin a fannin da ake nuna yadda ake alaƙa da kyautatawa a tsakaninsu. Ko da yake jawabi a wajen taron mika motocin, Firaministan ƙasar ya ce wannan kyauta ya zama wani babban abu a tarihi tsakanin ƙasashen biyu, wanda ke zuwa a daidai lokacin da shugaban Chadi Muhammad Idris Deby Itno ke wata ziyarar aiki a Haɗaɗɗiyar Daular ta Larabawa. Ya ce wannan abin alkhairi ya sake fayyace wa duniya irin alaƙar da ke tsakanin Chadi da kuma Dubai tun tale-tale, yana mai cewa za a rarraba motocin ne bisa la'akari da yankuna da suka fi buƙata a cikin ƙasar. Bayanai sun ce tuni firaministan ya miƙa mukullan motocin ga ministan lafiya, ilimi da kuma tsaro, waɗanda aka bayar da tallafin domin tafiyar da ayyukansu. Kamar yadda bayanan suka bayyana cewa tawaga ta musamman daga Dubai ita ce da kuma babban jakadan ƙasar a Chadi da kuma sauran mukarraban gwamnati suka kawo kuma aka amshi wannan kyautar. Sai kuma wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta musamman kan cin zarafin mata a lokutan rikice-rikice a faɗin duniya ta sanar a ranar Laraba cewa an samu sahihan rahotannin cin zarafin mata kusan 10,000 a shekarar 2025, tana mai karawa da cewa adadin na iya wuce hakan. Rahotannin shekara da shekara na Sakataren Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya da ta tattaro kuma aka tabbatar da shi kan cin zarafin mata a rikice-rikicen duniya a shekarar 2025 ya kai kusan 9,788, fiye da ninki biyu na adadin da aka samu a bara. Pramila Patten ta shaida wa zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a muhawarar da aka yi kan batun cewa adadin ya fi haka inda kuma ba a ba su agajin jin kai a fagen da suka kiyasta cewa a kowane rahoto ya iya zuwa asibiti ana samun mutum 10 zuwa 20 da ba a magana a cikin rahotanni akai-akai. Ta yi gargaɗin cewa alƙaluman na iya ragewa yayin da matsalar saboda kuma samun damar zuwa wurin da abin ya faru da rashin tsaro da rushewar kulawa da rage yawan ayyukan da Majalisar Ɗinkin Duniya take gudanarwa a kan ayyukanta. Daga ƙasar Kamaru kuwa, ministan harkokin cikin gida na Kamaru Paul Atanga Nji ya sanar da ɗaukar mataki kan wasu jami'an ƙungiyar Jehovah Witness, wanda kuma aka zarge su da aikata abubuwan da gwamnatin ƙasar ta ce ya saɓa wa dokoki da manufofin ƙasa. A cewar ministan, daga cikin abubuwan da suka jawo wannan matakin akwai ƙin rera taken ƙasar Kamaru, wanda gwamnati ke kallo a matsayin rashin nuna girmamawa ga ƙasa da kuma ƙin bin wasu ka'idojin da suka shafi haɗin kan al'umma. Haka kuma Atanga Nji ya ce mabiya ƙungiyar na da matsayi na addini da ke hana su karɓa ko kuma ji, lamarin da ya ce yana iya tasiri ga manufofin gwamnati da kuma inganta kiwon lafiya da kuma ceton rayuka, musamman ma a lokutan gaggawa.
Sai dai a ɓangaren ƙungiyar ta Jehovah Witness sun sha bayyana cewa matsayinsu ya samo asali ne daga fahimtarsu ta kuma littafi mai tsarki. Sun ce ba sa shiga harkokin siyasa kuma suna mutunta hukumomi da ma gwamnatin ta ƙasar Kamaru. Yanzu haka dai kafafen yada labarai a Amurka sun rawaito cewa Isra'ila ta yi musayar wasu bayanan sirri da Amurka a wannan makon game da wani sabon shiri na musamman da Iran ke yi na kashe shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, kamar yadda gidan talabijin ɗin ta CNN ta bayyana cewa wasu majiyoyi sun bayyana kamar yadda ya faru. Sun tabbatar da cewar Amurkan da shugaban Donald Trump sun jima suna takatsantsan tare da sanya ido dangane da yiwuwar kashe shugaban ƙasar, amma bayanan leƙen asirin Isra'ila ya sake ta da hankali kuma abu ne wanda ya sabo ga ƙasar. Wannan batu na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka da Iran suka koma ruwan bayan duk da yarjejeniyar fahimtar juna da suka cimma kan ci gaba da muradun juna wajen hare-hare a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma yankin Gulf, lamarin da ya ƙara haifar da fargabar komawa yaƙin. Kamar yadda jaridar Wall Street Journal, wacce ita ma ta ambaci majiyoyin da ba a tantance ba, ta ce bayanan leƙen asirin abin tashin hankali ne kuma wani sabon yunkuri ne. Tehran a nata ɓangaren ta shafe shekaru wajen shan alwashin hallaka Donald Trump kan kisan Janar Qasim Soleimani na Iran a watan Janairun shekarar 2020 tun a lokacin wa'adinsa na farko, wanda kuma har ila yau ya kawo ga kashe shugaban daular musuluncin ta Iran Ayatollah Ali Khamenei, wanda ya sake tayar da wannan yunkuri na ƙasar ta Iran. Sai kuma sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya gayyaci ministoci daga ƙasashe sama da 60 zuwa wani taron koli da za a yi a birnin Washington a mako mai zuwa domin tattauna abin da ma'aikatarsa ta kira sake farfadar da masu tsatsauran ra'ayi kawo sauyi na ƙasa da ƙasa. Ana dai sa ran za a haɗa da ministocin manyan jami'o'i daga yankuna daban-daban na duniya, ciki har da Turai da Asiya. Sai dai kafafen yada labarai na Amurka sun bayar da rahoton cewa abu ne mai wuya a samu shugabannin Turai masu yawa a taron saboda sa kallon da matsanancin ra'ayi kawo sauyi a fagen siyasa a matsayin babbar barazana. Masu sukar wannan mataki dai a Amurka na cewa za a zuzuta barazanar da ake dangantawa da masu matsanancin ra'ayi domin kawo sauyi a ƙasar ɗin. Masu shiga tsakani a yankin Gabas ta Tsakiya suna ƙoƙarin sassauta zaman tankiyar da ke ruruwa tsakanin Amurka da Iran, yayin da suke kira da a ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar nukiliya, kamar yadda shafin labarai na Axios ya rawaito a ranar Alhamis. Majiyoyi da dama guda biyu daga ƙasashen da ke shiga tsakani, sannan kuma guda daga jami'an Amurka, sun shaida wa kafar yada labaran gwamnatocin yankin cewar suna ƙoƙarin kwantar da tarzomar tsakanin ƙasashen biyu. Wata majiya ta shiya daga ɗaya daga cikin ƙasashen da ke shiga tsakanin ta bayyana cewa masu shiga tsakanin sun yi amannan cewa hare-haren da Iran ta kai a baya-bayan nan a mashigar Hormuz wasu ɓangarori ne na yaƙin da gwamnatin Iran da ke adawa da yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran suka kai, kuma wasu na neman lalata yarjejeniyar. Majiyoyi sun ce jami'an daga ƙasashen Qatar, Pakistan, Masar da ma Saudiya sun gudanar da tattaunawar ta wayar tarho da dama da jami'an Amurka da na Iran din a ranar Laraba a ƙoƙarin su na kwantar da rikicin da ke ci gaba da sake farfadowa. Sai daga ƙarshe a ɓangaren labarunmu na wasanni, za ku ji cewa ƙasar Faransa ta doke ƙasar Morocco da ci 2 da banza tare da hayewa wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya, yayin da Kylian Mbappe da kuma Ousmane Dembele suka ci wa Faransa ƙwallayenta bayan Mbappe ya zubar da ƙwallon fanareti. Yanzu haka dai Les Bleus za su jira wasan tsakanin su da Spain da kuma Belgium wanda za su kara a yau Juma'a. Masu kallon mu, labarunmu da ya sauka kenan wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan daga nan Bakan Miya TV, hasken al'umma. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya akan website ɗinmu bkmhausa.com ko kuma bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyar mu kai tsaye akan shafukanmu na sada zumunta Bakan Miya TV. Ni Fatima Hassan nake cewa sai kuma wani mako idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara labaru da dumi su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.